Ma tukfi sudur. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, gashi Allah mai girma da ɗaukaka ya tara mu a nan cikin garin Gombe, jihar Gombe, kuma a wannan masallaci mai albarka, masallaci na ɗaya, wanda Allah ya azurta mu da wani ɗan uwa wanda ya tsaya tsayin daka har ya ga an kai ƙarshen ginin masallacin nan. Mai girma Your Excellency Alhaji Bala Tinkan, ina maka addu'a Allah ya sa maka a mizanin ayyukanka na alkhairi. Ni abin da ya fi bani sha'awa wajen ginin masallaci, kaga yanzu dukanninmu nan da muka taru a cikin masallacin nan muna sauraron wa'azi, to idan kowannenmu ya samu lada, to sai Allah ya ɗeban mashi ladan kowane mutum ɗaya ya bashi, kuma ba tare da an rage ma kowa daga cikin kuladan shi ba. Kun ji fa'ida ta ɗaya? Fa'ida ta biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man bana lillahi masjidan, wanda duk ya gina masallaci don neman yardar Allah, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah ya gina mai gida a gidan aljanna. Yanzu kaga ɗabi'a irin ta, wallahu a'lam, ba tsarkake shi nake so in yi ba, amma ɗabi'a ta mutumin kirki da ya zo ya koma can baya ya zauna, Sheikh Hamza Adam ya yi ya taso da shi ya dawo da shi nan ya ƙi yadda. To amma komawa shi gefe zai hana ya samu wannan ladan? Allah ya saka mashi da alkhairi. Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir ba shi ya kira mu ba? Muka ansa kiran. To shi kuma duk wanda ya yi tattaki, kamar ni da na taso daga Kaduna, da wanda ya taso daga Borno, da wanda ya taso daga Taraba, da sauran 'yan uwa da ke nesa, to duk wanda ya zo nan gurin ya shiryu, kai ko da ya ji wa'azi ma ya ƙi shiryuwa bisa ƙaddarawa, to sai Allah ya kwashi lada ya ba shugaban majalisar malamai ta ƙasa. Kuma ba ra'ayina ba ne, zancen Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam da yake cewa li an yahdiyallahu bika rajulan wahidan, mutum ɗaya ya shiryu ta dalilinka ya fi a baka ɗimbin jajayen raƙuma. Wa ina addu'a ga wa'innan iyaye masu albarka su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da suka kafa mana wannan alkhairi wanda ya haɗa mu zumunci kusa da nesa. Allah ya saka masu da alkhairi. Wafil hadis, ya zo a wani hadisi da na ciro a cikin Imamul Bukhari. Kana Nabiyu sallallahu alaihi wasallam idza salla salatan, mai ruwayar hadisi ya ce idan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya sallace musallar asubahi, aqbala alaina biwajhihi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juyo ya fiskance mu da fiskar shi. Faqala man ra'a minkum al-laila, man ra'a minkum al-laila ru'ya, yau a wannan daren waye mafarki daga cikin ku? Fa in ra'a ahadun qassaha, in ɗaya daga cikin mu yayi wani mafarki sai ya gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fa yaqulu ma sha Allahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abin da Allah ya so ya faɗi. Fa sa'alana yawman, wata rana sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye mu, Faqala hal ra'a ahadun minkum ru'ya? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ɗayan ku yayi mafarki? Qulna la. Gaba ɗaya muka ce a yau ba wanda ya mafarki cikin mu ya Rasulullah. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lakinni ra'aytu al-laila rajulaini, na gani a wannan dare an nuna mun wasu mutane guda biyu, atayani, sai suka zo mun, fa aka za biyadi, suka kama hannayena, fa akhrajani ila al-ard al-muqaddasa, suka fita da ni har zuwa ƙasa mai tsarki. Fa iza rajulun qa'imun, sai ga wani mutum a tsaye, biyadihi kalubin min hadid, wannan na tsayen yana riƙe da wani zarto na ƙarfe, yadkhuluhu fi shidqihi hatta yabluga qafahu. Ga wani mutum tare da shi, sai ya sa wannan laujen ko zarto ya tsaga bakin shi haka, yana ta tsagawa, ba zai ƙyale ba har sai ya zo ƙeye shi. In ya tsaga nan gurin, sai kuma ya dawo ya tsaga wannan gurin har sai ya zo ƙeya. Kafin ya gama tsaga nan, nan ya haɗe, sai ya sake ci gaba da tsaga nan. Haka yake yi. Thumma yaf'alu bi shidqihi akhar mithla dhalik. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce da na ga haka sai ne tambaya nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ma hadha, me wannan kuma? Manzon Allah ya ce he suka ce min in dalik in dalik, kai dai mu ci gaba da tafiya. Hatta ataina rajulun muttaji ala qafahu, har muka zo muka iske wani mutum gashi ya kishingida akan wuyanci, wa rajulun qa'imun ala ra'sihi, ga wani kuma a tsaye kusa da kanshi ya ɗauki wani ƙaton falalan dutse yana kwankwasa kan wannan wanda yake kishingide. Nan ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tambaya menene wannan? Mala'ikun nan guda biyu ko mutanen nan guda biyu suka ce mai indalik indalik. Yace bayan wannan sai muka je kuma muka iska wata tanda, saqabun min tanur a alahu dayiqun, sama kuntatacce, wa asfalahu wasi'un, ƙasa kuma yalwatacce, fihi rijalun wa nisa'un, a ciki ga maza ga mata. Idan sun yi yunƙuri wutar ta fito ta huru ta ci abin nan, sai ka ga kamar wa'innan mutanen za su fito a ciki. Idan wutar ta lafa sai su koma. Bayan na ga wannan, nan ma na ce menene wannan? Suka ce min in ɗalik in ɗalik. Hatta ataina ala naharin min dami, har muka zo inda wani kogin jini yake, fihi rajulun qa'imun, ga wani mutum a tsaye ala wasadin nahar, a tsakiyar wannan kogin, wa rajulun bayna yadayhi bi hijaratin, ga wani kuma a wajen kogin. In wancan na cikin jinin nan yayin yunkurin ya fito, sai wannan ya jefe shi da wannan dutse har sai ya mai da shi ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ne tambaya me kenan? Suka sake ce man in dalik in dalik. Hatta idza ataina ila rawdatin hadara, an muka zo wajen wani dausayi kore shar, biya shajaratun azima, ga wata itaciya mai girma, wa fi asaluha shayhun wasu biyan, a ƙarƙashin wannan itaciya ga wani dattijo ga yara. Bayan wannan na tambaya wani dattijo ne wannan, suka ce mun mu ci gaba da tafiya. Bayan mun wuce, wa idza rajulun qaribun min ash-shajara, ga kuma wani mutum kusa da wannan itaciya, baina yadayhi narun, a kusa da shi ga wata wuta, yuqidu, yana ta kunna wannan wuta. Bayan na ga wannan, fasa idani fi shajara, sai kuma suka shiga da ni cikin wata itaciya, wa adkhalani daran, suka shiga da ni wani gida, lam ara qaddu ahsana minha, ban taba ganin wani gida ne kan wannan ba. Fiha rijalin shuyukh, ga wasu dattijai mazaje, ga ainihin shabab, ga nisa'un, ga subiyanun. Bayan wannan, summa akhrajani minha, Sai aka kuma fitar da ni daga nan, fasa'idani ash-shajara, sai aka sake hawo da ni wajen wata itaciya, fa adkhalani daran, aka shigar da ni wani gida, hiya ahsanu wa afdalu min hadha, yafi wancan kyau, yafi wancan kayan ado da kawa. Shi ma ga dattijai, ga yara, ga ainihin matasa. To da aka kai ƙarshe sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to kun dai zagaya da ni jiya, na ga abubuwa daban-daban, amma ba ku yi mun bayanin wa'innan abubuwa ba, meye? Na farko sai suka ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kaga wanda kaga ana tsaga bakin shi tun daga nan sai an kai ƙeye shi, a sake tsaga nan sai an kai ƙeye shi, mutumin da yake sharara ƙarya ne, ya ƙirƙiri ƙarya ya faɗi ta kai sasannin duniya ta ɓangarori daban-daban, kuma ya san ƙarya ne. To idan ka ambaci wannan hadisin a yau, ka dubi halin da ake ciki a yau na midiya. Mutum ya shiga Facebook ko WhatsApp ko Twitter ko Instagram ko wata kafa daga cikin kafafen yada labarai, ya ƙirƙiri wata ƙarya ya loda a cikin waɗannan gurare, ya ce wai kai ma in ka gani ka tura ma mutum 100 za ka samu lada kaza, kuma ƙarya yake. To kaga wannan ba daidai ba ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, alaikum bisidiki, fa inna sidika yahdi ila albirri, fa inna albirra yahdi ila aljanna, fala yazalu ar-rajulu yasdiqu wa yataharra sidika hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Wa iyyakum bil kadhib, fa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur, fa inna al-fujura yahdi ila an-nar, fala yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na hore ku da yin gaskiya, domin ita gaskiya tana shiryarwa zuwa ga birru. Me birru? Kyawawan ɗabi'u. Shi kuma kyawawan ɗabi'u yana shiryar da mutum zuwa shiga aljanna. Mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, yana ƙoƙarin kwatanta gaskiya a rubutu ne, a aiki ne, a magana ne, a kowane yanayi. Face har sai Allah ya umarci mala'iku cewa ku rubuta shi cikin masu gaskiya. Wata cikin iyalan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tana zaune kusa da shi, sai ta ce ma wani yaro, ta'al uudika, zo nan in baka. Manzon Allah ya ce, me zaki bashi? Ta ce, dabino ya Rasulallah. Manzon Allah ya ce, da baki bashi komai ba da an rubuta maki zunubin karamar ƙarya. Irin ɗan abin nan da kuke ma yara, zo ka ansa, sai ya zo ka ce, yawwa na kama ka. Alaramma ko za ka tuna idh yalaqawnahu?
إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم.
Iz talaqawnahu Allah ya ce iz talaqawnahu bi alsinatikum, a yayin da kuke ruwaito maganganun nan da harsunanku, wata quluna bi afwahikum, kuna faɗi da bakunanku, ma laysa lakum bihi ilmun, abin da ba ku da ilimi akan shi, wa tahsabunahu hayyinan, kuna tsammanin abun kaman mai sauƙi ne, wa huwa indallahi azim, alhali a gurin Allah abu ne mai girma. Sai Allah ya ce mai gaba.
ولولا إن سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم.
Sai Allah ya ce kuma masu saurare kun taimaka ma maƙaryaci. Allah ya ce walaula in sami'tumuhu, dan me a lokacin da kuka ji yana shara da ƙaryan nan, qultum, ku ce kai wane, Ma yakunu lana an natakallama bi hadha, bai fa dace ba mu riƙa irin maganganun nan a gurin nan. Subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Hadha buhtanun azim, wannan kiran ƙarya ne. Akwai wata ɗabi'a da yara matasa ke yi, idan kana babban mutum suna jin kunyar ka, ka shara da ƙarya, sai ɗaya ya dubi ɗaya ce akwai sauran space a littafin nan? Sai ɗan ya ce eh akwai, sai ya ce to rubuta shi. Kai baka san language ɗin ba, wai akwai wani littafi da suke rubuta sunan maƙaryata, to a rubuta sunanka a ciki. Allah ya ce laula is sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha subhanaka hadha buhtanun azim. Me Allah ya ce gaba?
يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين.
Ya'idukumullahu an ta'udu limisli hadha abadan. Allah yana muku wa'azi har abin nan an ta'udu limisli hadha abadan, limislihi abadan, afwan, mummunar ɗabi'a har abada in dai ku muminai ne.
أن تعودوا لمثله أبدا.
An tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Rasulullahi, mumini yana iya kaza? Yace eh, yana iya yiwa yayi. Yana iya yin kaza? Yace eh, yana iya yiwa yayi. Ya Rasulullahi, mumini yana iya yin ƙarya? Yace a ƙarya kin shi maƙaryaci ne wanda yake yin ƙarya ta kai sasannin duniya kuma ya san